Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na cin jarrabawa. Laƙani ne na cin jarrabawa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗalibi namiji da yake yin karatu na boko, to zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace ɗaliba da take yin karatun boko, to insha Allahu za ta iya amfani da wannan sirri. Domin wannan sirri ne na cin jarrabawa, laƙani ne na cin jarrabawa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma sannan wannan sirri, duk ɗalibi da yake so idan ya riƙa haddacewa abu nan da nan, ya zama mai basira, ya zama ƙwaƙwalwarsa tana ja. In har ka yi amfani da wannan sirri, to za ka samu fahimtar karatu sosai insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne, idan kin yi amfani da wannan sirri, to za ki samu fahimtar karatu sosai insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, duk namiji ɗalibi da yake yin karatun boko, kana so idan ka yi jarrabawa ka yi nasara a wannan jarrabawar, kana so sakamakon ka ya fito mai kyau, kana so ka samu kyakkyawan result, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika mace da take yin karatun boko, kina so idan kin yi jarrabawa ki samu result mai kyau, kina so ki samu kyakkyawan sakamako, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri, duk ɗalibi namiji ko mace da ya amfani da wannan sirri, to duk abin da ka karanta za ka haddace shi nan da nan kuma zai zauna a kanka insha Allahu ta'ala. Saboda wani ɗalibin ma za ka samu sai an shiga ɗakin jarrabawar ma ya rasa me zai yi. To in dai ka yi amfani da wannan sirri, insha Allahu in a da baya ma kana yin jarrabawa ba ka nasara, to insha Allahu a wannan karo za ka yi. Amma da in kin yi jarrabawa ba kya yin nasara, to insha Allahu a wannan karo za ki yi da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, ko zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na cin jarrabawa, laƙani ne na cin jarrabawa ga ɗalibai 'yan makaranta da suke yin karatun boko, maza da mata. Duk ɗalibi namiji da yake so idan ya yi jarrabawa ya yi nasara, ya samu sakamako mai kyau, ya samu result mai kyau, to ya yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace ɗaliba da take so idan ta yi jarrabawa ta samu sakamako mai kyau, ta samu result mai kyau, to ta yi amfani da wannan sirri. Kuma duk mutumin da yake da in ya karanta abu baya haddace shi da wuri, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma bayan ka karanta ka haddace, daga baya sai abin da ka karanta ɗin ma ya zube, to insha Allah ka yi amfani da wannan sirri. To shi wannan sirrin cin jarrabawar, idan namiji ɗalibi yana so zai yi amfani da shi ko mace ɗaliba tana so za ta yi amfani da shi, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to sai ya zo sai ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallar nafila na raka'a huɗu, to sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi addu'an nan da niyyar Allah, wannan jarrabawa da za mu yi, Allah ka sa na samu sakamako mai kyau. Allah ka sa result ɗina ya fito mai kyau. Insha Allah. To ana yin ta ne Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. To ana yin ta ne 1000 tsawon kwana 9. Kullum 1000 tsawon kwana 9, sannan ba fashi. A rana ta 10 za a samo zabi guda huɗu, to sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri wallahi duk ɗalibi namiji da ya amfani da shi, to in ma da ba ka cin jarrabawa in kun yi, to a wannan karo za ka ci da izinin Allah. In ma da in kin yi jarrabawa ba kya ci, to wannan karo za ki ci da izinin, kuma yana sa fahimtar karatu sosai. In Allah ya taimake mu, bisalam.